Akwai wani katon ɗan bidi'a, ko da yake ni abin da ɗauke shi ma mahaukaci ne ma. Kawai sunan sa ko mai ɓarota ne? Ga ɗariƙa ga hauka. Kaga ya haɗa damuwa biyu. Ga bidi'a ga hauka. Wani ɗan Ghana ne yake mayar masa da raddi, ni ban ma san yayi maganan ba ma, wani ɗan Ghana ne, turo mu akai, wani ɗan Ghana ne. Ina jin ana ce masa ko Abu Nabil ne, Alhassan Abdulsalam. Ina jin yana Kumasi ne a Ghana. Ɗan Ghana ne, Kumasi ne, yana da ƙoƙari, sai dai yana da zafi. Domin shi ta kama yi ashar ma zai yi. Da yaren da ka yi amfani da shi, da shi zai maka. In ka zo ta fannin ilimi a yi, in ka zo ta tashanci to sai a yi. Aka jira tura ashar wani lokaci manya-manya. Ɗan Ghana ne, a Kumasi yake. To shi ne mayar masa da martani, sai aka turo mini. Shi ɗan bidiyan cewa yake yi wai ya ji, wai ko ya gani a social media ne, wai an ce wai na ba da kujeran haji ne ma wani ɗan fim ne ko ɗan mawaƙi ne, tsohon mawaƙi, to tsohon mawaƙi. Sai yana cewa wai na yi babu ikilasi, ai ba don Allah na yi ba, ai ga wani dattijo ma kusa da ni, yana nufin Malam Sagiru, ai ba a ba shi kujeran aikin haji ba, ga iyalai na ma mata ma ba a ba su ba, ga almajirai na, ya dan je in ba da wani, ai wannan riye ne. Mahaukaci mai ɓarota, mahaukaci mai ɓarota. To matsalarsu sukan yi magana akan mutum ba su san shi ba. Ba su san shi ba. Kujer, ai ba daidai ba ne idan ka yi abu ma ka zo kana faɗa. Ni na zo social media na ce na ba wa wannan, na ba shi kujera, ni na zo na faɗa? Ni na zo na faɗa? Kuma mutanen da na ba su kujeran haji a wannan gurin, wallahi ban san adadinsu ba. Wasu ma ƙuri'a nake musu, in sa haji, in sa Bauchi. In ka ɗauki haji, to za ka je aikin haji. Na taɓa, da Allah, na taɓa zuwa na gaya muku? Kun taɓa ji? To. Yawa. Ni na san yanzu a majalisin nan ma, a yanzu ɗin nan ma akwai da yawa waɗanda sun san na ba su kujera aiki haji, suna nan yanzu ina kallon su, sun sani, amma na taɓa faɗa? Ne? Wai yana magana wai ko ai to ma'aifiyata, ma'aifiya na sau nawa ta je ta aikin hajji, sau nawa? Saboda sau huɗu. Jahili wawa ba hukaci, bai sani ba. Ai ba hauka kaman kai magana akan mutum baka san shi ba. Ya kamata kai bincike. To amma ka san su yan bidi'a kullum me za su yi su ɓace mu? Iyakarsu kenan. Su ba sa tunanin da tsaye da su gaban Allah a musu tambaya duk akan abin da suka faɗa, su ba su da wannan tunanin. Su 'yan tamore ne. Ko gane ba ne, 'yan tamore ne. Ka yi mutum kazafi, ka yi masa ƙarya. Kuma yara ka yi judging ɗin abin da yake zuciyar mutum? How can you know abin da ke zuciyar mutum? Ka ce ya yi ko don Allah ko ba don Allah, ko ba ni na fito na faɗa ba. Ban kuma taɓa fitowa na faɗa ba. Domin kai abu ka zo kana faɗa, yana kawar da ikhlasi, yana nuna ba don Allah kai ba. Kuma an ka fito ka faɗa ma za ka samu jarrabawa. Me jarrabawan? Daga lokacin da ke wani abu ka zo ka faɗa, to wani kuma zai taso ce, to ai ba kai masa ba. Ko ba ku gane ba ne? Akwai ɗalibin nan majalisin, sanadiyan barinsa wannan majalisin yau shekara 10 kenan. Kun san dalili? Ina jin kun san shi. Wata ƙungiya ne ta gayyace ni. Na je wurin da ta gabatar da wani program ɗinta, sai suka nemi taimako. Sai na ɗauki 500,000 sai na ba su. 500,000 ɗin da na ba su, na ce kar su sanar ma kowa. Ban sanar ba. To ɗaliban da muka tafi da su suna nan, sai suka zo suka faɗa. Ce malam ya biya ƙungiya kaza 500,000. Shikenan, shi wannan ɗalibi ɗin da ya ji haka, sai je samu waya, ka san matsala, sai samu waya, sai sa SIM card wanda baya aiki da shi, kawai sai kama zagi na. Ai ga mu nan muna nan baka ba mu ba, baka yi kaza, baka kaza, ka je ka ba da 500,000 ma wani. Ta ce, to shin wannan ma kuɗi ma yayi san na ba da su? Ni dai ban fito na faɗa ba. Kuma su wanda aka ba su wasu faɗa ya kai hakan nan. Kusan yayi wuni yana mun text, yana gaya mun maganganu. Na ce, to wannan waye wannan ne kan ne? Ya san in yayi magana zan ji voice ɗinsa.
A yana kusa da ni ma, ni ban sani ba. Ni ban sani yana kusa da ni. In ya tashi sai je ta gaya mun baƙaƙen maganganu. Na kamfanin waya na tura nan a binciki namba ɗin, suka ce wannan layin ba masa rijista ba. Muka je wajen sanda dan ai tracking, suka ce ba a yi masa rijista ba. Yana ce to insha Allahu sai na gano shi. Na roƙi Allah a kansa. In yi kwana ɗaya biyu ina zaune a makaranta a ofis ɗina. Sai ya kira Allah da ikon sai ya manta, sai ya kira ni da wannan layi ɗin. Kira fa na waya ba text ba, voice. Ha, ashe ya taɓa kira na sau ɗaya da wannan layi na kuma saving da yana da layi biyu. To wanda yake kira na kullum ba da shi ba, sai a wancan ba aiki da shi. Ina duba sai ga sunansa. Na ce inna lillahi. Na ce wane ne? Eh, na ce ta shi ke. Inna lillahi, ban taɓa tsammani ba. Sai na gama ashe na ma buɗe masa shago ma. Ba na buɗe shago ɗin ma na bar masa ma, na ce kawai ka riƙa neman cefa ne ma, ba na karɓan kokobo a nan shagon nawa ne na buɗe masa da kayan ciki. Na ce ka riƙa neman cefa ne, ba na karɓan kokobo. Wallahi kokobo ba na karɓa. Shago ne babba gashi na bakin hanya, ni na gina shagon. Ta ce ina littafai ka tuna?
Ba kana shirin buɗe masa Islamic medicine.
Islam medicine ma bookshop a cike yake. Da ce kai ta ne sai a shikenan a nan masallaci daidai da mace ta wane kai ne zai yi musu. Na ce a gashi na ba kai ne wannan ba. Da kuma wai ya bani haƙuri har ya je ɗauko babansa. Ya ce masa na yi maka alheri ka ci mutunci na, ka ɓoye nan banka kana zagi na. To yana jin tun lokacin shi da kansa yau shekara 10 baya zuwa wannan majalisar. Kaga duk karantarwa da ake yi asara. Me ya jawo masa? Baki. Bakin sai ya jawo masa. Allah da hasada. So kaga wannan jaraban ta ina aka samu? Sanin da yi. Inda bai sani ba fa wannan jaraba ta ba. Sai sa ba daidai ne in kai abu ma ka zo kana faɗa ba. Zaka iya samun jarraba kuma dai nuna ba kai don Allah ba ne. To kaga shi wannan shi bai sani ba. Wallahi yanzu da ka yanka ni, billahi allazi la ilaha huwa, ba zan iya ƙirga adadin waɗanda ba na ba su kujerar aikin hajji ba daga shekara 20 zuwa wala. Sai dai na tuna kawai. Wani ma shi zai zo tuna mai ce malam kawo, amma ya zo yana ta cewa wai ba dan Allah ke ga na jikina ba a ba su ba. Eh?
Malam, mu mun zo majalisar nan dan a ba mu ne.
To.
Mun zo don mu samu karuwa na ilimi ne mu dogara ga Allah.
Wannan shine kuma mutum ya zo dan a bashi wani abu ne? A'a. A ai ka san dan nace maka bayan mahaukaci kuma jahili ne. Wata rana manzo Allah yayi kyauta. Da manzo Allah yayi kyauta, sai wani cikin sahabbai sai ya ce manzo Allah, ya Rasulullah, ka yi kyauta ka bai mu wannan ka hana wannan. Wadda baka bashi nan ba shine ho mutumin kirki. Wadda ka bashi nan ba mutumin kirki ba ne. Sai manzo Allah ce da sani na. Yace sau da na kan ba da kyauta ma wani in hana wani, wadda na hana shi ɗin na fi son sa. Na fi son sa menene? Da wadda na bashi. Me yasa? Shi wannan da ba a bashi ba, shi ba matsala tare da shi, ko baka bashi ba yana zuwa don Allah, yana yin komi don Allah ne. Amma wannan in baka bashi ba zai iya yin ridda, zai iya barin musuluncin. Su waye mu'allafatu qulubuhum ne su a cikin Qur'ani? Ai kafirai ne. Maza sai ɗauki zakka ya ba su. Wani akwai da ya ba su raƙumi 100 cikin kafirai. Eh? Haka Rabin Hafiz raƙumi 100 aka bashi, ba musulmi ba. Me yasa manzo Allah ya bashi? Don ya attracting ɗinsa to Islam, don ya jawo shi shiga musulunci, ko ba haka ba ne? To amma wancan sahabi ce ke ga mutumin kirki ba a bashi ba. Manzo Allah ce eh na sani, na fi son wanda ban bashin ba da wanda na bashi, ko ba haka ba ne? Da haka nan yanzu ku ko in ba ku kujerar aikin haji, ko in ba ku kuɗi, ko in ba zakka, ko in ba ku zakka ba, ku na san abin da ya da ku, kun san abin da ya damu da ku. Abin da kuke nema kun same shi, menene? Addini, karantarwa, karantarwa, ko ba shi ba ne? Magana an bani ba bani ba bai taso ba, babu shi. Amma da ke jan ce maka wancan mahaukaci ne, jahili ne, wawa, magana kan ɗibgegge ne a ɗibgen, ko da yake yan Tijjaniya ma sun san mahaukaci ne. Ala ko a Tijjaniya mahaukaci suka ɗauke shi, wai a Kaduna yake wasu nasu mai ɓarota, mahaukaci ne.
Wallahi mahaukaci ne, bai san me yake ba. Sai sa ni ban taɓa sauraron sa na minti 3 ba. Wallahi wannan ma wannan turo da yana wannan ma yana mai da raddi ne, sai na je ambaci sunansa. Wai shi ya zo yana neman taimako ne, wa a bashi taimako zai gina masallaci, a bashi sadaka da gina. Sai wancan ɗin ɗan gane yake ce masa, "A baka taimako, a baka taimako." To ai kai aka baka taimako ma, ai ba baka dan Allah ba kai ma, ko baka ba ne? Kuma masallacin ma ba za ka gina ba, cinyewa za ka yi. Kuma ma wani mutumin kirki ne zai ɗauki taimako ya bai ma ɗan biɗa, wudugun ɗan biɗa, ka ba shi gina wajen ɓarna, wajen shirka, wajen ambaton Tijjani ko Inyasi? Kai kana halin sunna, ai ka taimaka ma ɓarna, ka taimaka ma ɓarna. A dai ina dama na san yana kira ga 'yan uwansa ne, sai dai 'yan uwansa, sai dai 'yan uwansa su bashi. Amma kai halin suna ka ɗauki taimako kai wannan gurin, ai ka laifi ma, ko ba kai laifi ba? Wala kai laifi, don ka taimaka ma barna. Kuma wala ta'awanu alal ithmi wal udwan. Wurin da a gina shi a zo ana cin mutuncin malaman sunna, ana zagin su, ana musu ƙarya, ana karanta littattafan su, ana juyawa ba abin da suke nufi ba. Ai ka taimaka ma barna. Na'am, Abdullahi, na kana nan.
A kaddara ma ka ba da wancan kujerar Makka. Shi ya je wajen rasu jarima wanda ya taimaka masa, shi ai ko naira 100 ka bashi karɓa yake, kai kuma bayarwa kake. A kaddara ma shi ya
Gaskiya ne, gaskiya ne. Wallahi wannan kyakkyawan raddi ne. Wai mai ɓaro ta je wajen rasul jarima ya bashi, shi ko naira 20 ka bashi zai karɓa. To amma ni kawo mun ake yi, ni fa bayarwa nake yi. Kaga the difference clear. Rasul jarima da aka kawo masa koyi filani ya karɓe, su kawo masa rago ya karɓe, su kawo masa dan kuɗi ya karɓe, su kawo masa shanu ya karɓa, kuma ba fidda zakka. Kaza an ka kawo masa zai karɓe. Kuma yanzu kai ne arata ya kake magana kai na. Ni ba almajirai na fa sai dai in ba su, ko ba ka ba ne? To shi kuma duk da ya tara kuɗin, wala ka kawo masa karbewa zai yi.
Jiya jiyan nan, jiya jiyan nan, wani kurma ya fito daga gidan rasu jarima.
Eh, jiya jiyan nan Wani kurma fito daga gidansa.
Sai ya zo
Ya zo, ya zo an Gidan blocks ɗinku ya zo.
gidan blok namu. Sai ce masa, "Ina ka fito?"
Ina ka fito?
Gidan Shehu ne.
Ya je ya fito gidan Shehu.
Ka je ya baka zakka?
Ka ji ya baka zakka ne?
Kai wannan na ba da kuɗi ne, wallahi ko naira 5 ka bashi.
Ya ce kai wannan na ba da kuɗi, ko naira 5 ka ba sai ya karɓa. To Allah ya sa masa son kuɗi shi kuma. Baka ji kasa ɗin da yan bidiya suka yi masa a Kano ba, "Kana da son duniya"? Ko baka ji su ba ne kasa ɗin "Kana da son duniya"? Ko baku ji ba ne? Ai wakan tana nan. Ko baku ji ba ne? Ai wakan tana nan, "Kana da son duniya." Allah ya sauwaka. Allah ya sauwaka. Allah ya tsare. Amin, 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 amin.